Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ya yi wasu kalamai da suka yamutsa hazo a kafafen sada zumunta da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya, a yayin da yake jawabi a wani ɗakin babban taro na Hilton da ke babban birnin tarayya Abuja. Mataimakin shugaban ƙasan ya yi wannan furuci ne a yayin da aka gama rantsar da sabbin 'yan majalisu da za su kama aiki ba dare ba rana domin ciyar da ƙasa Najeriya gaba. Da mataimakin shugaban ƙasan ya tashi domin ya gabatar da jawabi, inda a cikin jawabin nasa mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa duk lalacewar Kiristan da yake kudu ya fi musulmin da yake arewa amana, wanda hakan ya ja cece-kuce tun a ɗakin taron, wanda hakan kuma ya bayyana mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu a kafafen sada zumunta, inda nan take wasu suka dinga sukan shi tare da fatan Allah ya kyauta. Mataimakin shugaban ƙasan ya yi wannan furuci a yayin da yake jawabi ne a babban ɗakin taro na Hilton da ke babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu haka wannan magana ita ce take yamutsa hazo a kafafen sada zumunta da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda ake ganin shi musulmi kuma ɗan asalin ƙasar Arewa, kuma jihar da ta kasance jihar musulunci ce, wato Maiduguri, bai kamata a ji wannan furuci daga bakin mataimakin shugaban ƙasan ba. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda a yanzu haka yake fama da shan suka bisa wannan kalami nashi, sai dai wasu manyan mutane da kuma masana sun gargaɗi al'umma da ya kamata cewa a yi wa mataimakin shugaban ƙasan uzuri duba da yadda Hausa take fita. Sai dai an kalli mataimakin shugaban ƙasar da cewa ba irin jawabin da ya kamata ya kenan a wajen taron ba. Kamata ya yi wa Najeriya fatan alkhairi, sannan kuma ya yi wa shugabannin da aka naɗa a majalisar fatan alkhairi. Inda a majalisar dai an rabauta da sabbin shugabancin majalisar dattawa, inda jihar Kano ta kasance ta rabauta da mataimakin shugaban majalisar dattawan, wato Sanata Barau I. Maliya, wanda bayan wannan rantsuwa ne mataimakin shugaban ƙasar ya tashi domin ya jawabi kuma ya wannan jawabi. Sai dai wasu mutanen suna ganin cewa jawabin mataimakin shugaban ƙasan akan daidai yake, domin kuwa mataimakin shugaban ƙasan ya yi magana ne akan amana da ciyar da jihohi gaba, sai dai kuma yana ganin cewa jihohin kudun sun fi jihohin arewa ci gaba, saboda haka yake kallon wannan ci gaba jagororinsu ne da shugabannin su suka kawo musu. Don haka jawabin da mataimakin shugaban ƙasan yake so ya yi shine yana so ya nusar da 'yan arewa cewa ba wai duka 'yan arewa ne ba su da amana ba, a'a, iya wasu shugabanni ne da ake ba su mukamai domin su ciyar da arewa gaba ba sa yi. Sai dai ya kamata a yi wa mataimakin shugaban ƙasar uzuri duba da yadda Hausarsa ba ta fita. Don haka ake ganin cewa bai kamata a ce an fara sukan mataimakin shugaban ƙasan ba tun bai ma kama aiki ba. Mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya kasance ɗan arewa ne, ɗan jihar Maiduguri, kuma tsohon gwamnan Maiduguri, tsohon sanata a can Maidugurin shine wannan furuci. Sai dai har yanzu mutane suna ganin cewa su ba su ga laifin mai girma Kashin Shettiman ɗin ba, domin kuwa Kashin Shettiman ya kamata a mai uzurin Hausar da take bakinsa ta zama cikakkiyar Hausa kamar yadda mutane suke ganin cewa Hausar Kano ba, domin mutane suna ganin Hausar da ake a Kano ita ce cikakkiyar Hausar da za ka yi ka fahimtar da mutane ta kowace fuska kuma su fahimta. Sai dai wasu suna ganin duk da haka bai kamata ma mataimakin shugaban ƙasan a ce ya yi maganar addini a wajen ba, domin kuwa kamar wannan cin mutuncin addini ne, cin fuska wa musulmai, musamman ma 'yan arewa. Domin kuwa wannan wata dama ce, wasu suna ganin wannan wata dama ce da mataimakin shugaban ƙasar zai bayar domin mutanen kudu su dinga cin mutuncin mutanen arewa. Amma a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa wanda ya kamata a ce ya tsaya ya kare muradan arewar, bai kamata a ce an ji wannan furuci daga bakin mataimakin shugaban ƙasar ba. Haka al'umma da dama suke ganin bai kamata a ce mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Kashim Shettima ya yi wannan furucin ba. Sai dai har kawo yanzu ba a ji ta baki kuma dalilin da ya sa Kashim Shettiman ya wannan jawabi ba. Sai dai wannan jawabi dai a yanzu haka da gidajen jaridu da kuma kafafen sada zumunta kamar irin su TikTok da Facebook da kuma WhatsApp da kuma Twitter, ana nan ana tafka muhawara akan wannan furuci na mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa wanda ya kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu ɗin da ya gabata a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na Alhaji Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, wanda a yanzu kuma sun riga sun kama aiki ba dare ba rana. Tun bayan da suka kama aiki ne ake ta aikace-aikace a faɗin Najeriya, da wasu suke da yi wa gwamnatin tasu addu'ar fatan alkhairi da fatan nasara da fatan Allah ya sa Allah ya ba su ikon ciyar da Najeriya gaba.
Sai dai wasu suna ganin cewa kalaman na shugaban ƙasa, na mataimakin shugaban ƙasa, lallai akan daidai yake, domin kuwa kwata-kwata shugabannin Arewa ba sa ƙoƙarin da za su yi su ciyar da Arewa gaba. Kullum kawai ta aljihunsu suke da kuma yadda za su gina iyalansu, su tara musu dukiyoyi. Don haka ko babu komai, ko da shugaban ƙasa bai wancan magana ba, lallai kudu ta fi Arewa ci gaba ta fuskoki da dama. Don haka mutane suke ganin cewa a daina ganin laifin mataimakin shugaban ƙasa.